Tsira. Sai manzon Allah ya karantar da shi darasi guda uku. Na farko, shi annabi ya ce mai: "Amsika alaika lisanak." Kana neman ka kubuta da fitinan duniya da rigingimin duniya? Sai ce na'am. Ya ce maganan farko da zan maka, amsika alaika lisanak, ka iya bakinka. Kaga wannan baki, ka iya shi, kaka yi da bakinka ya ta juya ka ko ina ka zauna. Amsika alaika lisanak, ka iya bakinka. Magana na biyu, annabi ya ce wala aka baitak, zaman gidanka ya ishe ka da kai da iyalinka. Ka zauna gida kai da iyalinka, ka karantar da su addini, ka fahimtar da su addini. Na uku, annabi ce mai: "Wabki ala khati'atak", sa'an nan ka yi kukan laifinka, bar kallon laifin mutane. To jama'a, waɗanga darussa guda uku da manzon Allah ya fahimtar da wannan sahabi mai girma, ka iya bakinka. Jama'a, yau matsalolinmu duka baki. Idan kaga mutane sun kai uku sun zauna, tabbas suna maganan wani. Idan kaga an kai mutane shida, to akwai maganan wani da ake a wurin. Musulunci kuma ya nuna mana, ya karantar da mu, daga cikin abin da zai bar addinin ka yayi kyau, ka zo kiyama ka samu aljanna, tarkuhu ma la ya'nik. Tan Allah, abin da bai gano ka ba kaka shiga. Hausawa suka ce wai laifi tudu ne, sai wannan ya hau, kana kallon laifin wani. A lokacin da ka hau tudu kake hangen laifin wani, kai ma wani ya hau nashi tudun yana hango naka laifin. Shi sa jama'a, irkoi se mu iya bakinmu. Kaga baki, duk abin da kake gani cikin duniya, fitinan da ke faruwa duniya duka baki ke kawo shi. Baki ne. Abin da bai gano ka ba, maganan da ba ruwanka, maganan mutane shi kake yi. Alhali in ka zo ranar tashin alkiyama, Allah ba zai tambaye ka labarin kowa unguwan nan ba, kai kaɗai Allah zai tambaye ka abin da ka yi. Amma maganan gidan su Alhaji wani ka ɗauko, maganan gidan su Hajiya wance ka ɗauko, maganan gidan su wani ka ɗauko, kai sai ka manta da naka laifi. Ba wanda ke zaune a wannan makaranta a yau da zai ce zai tashi daga wannan wurin bai da laifi da yake yi. Dan Allah, in baka da laifi, daga hannu mu ganka. Yanzu ma da ka zo wurin karatun nan, kafin ka taso daga gida ka zo nan, Allah kaɗai san zunubin da ka ɗauko ka zo da shi wurin karatu. Ya sa shi manzon Allah ya ce mai: "Amsika alaika lisanak", ka iya baki. Baki, irko sai jama'a mu iya bakin mu, iya baki. Baki na yankan wuya, baki ya hallaka ka. Magana na biyu, sha annabi ya ce mai: bari gidanka ya ishe ka. Jama'a, kowanne daga cikinmu nan, zauna kai wa 'ya'yanka tarbiyya na addinin musulunci. Bar zagin ɗiyan mutane. In wane ya wuce, yaron ga bai da albarka, kuma kana da waɗanda ba su da albarka gidanka, amma kana zagin ɗiyan mutane, wane bai da albarka, wane Allah ya tsine mai, wane kaza ne. A'a, zauna ka iya gidanka, kai wa kanka tarbiyya da 'ya'yanka, matanka da 'ya'yanka, karantar da su addinin musulunci, bar su fahimci musulunci, bar su gane musulunci. Saboda wallahi in ka mutu, ba wanda zai duba maka yaranka. Bari ganin ya mai ana cewa ana son ka, kana jin daɗi ana son ka, duk ƙarya ne, ba mai son ka. Idan kana son ka tabbatar ana son ka Yamai, bari ka fada cikin matsala wurin da aka ga mai son ka da wanda baya son ka. Yaranka in suka fita habu beno ne gansu, kuna lafiya? Lafiya lau. Baban kuna nan ya she kawo jaka 5, ce ga kuɗin mota. Wallahi don ubanku na da rai ne ake muku kyauta. Ranan da ubanku ya mutu, ranan da ku ga duniyan Yamai ya ƙare. Sai sa tun kana duniya, kana da arziki, kana samu, ima 'ya'yanka tarbiyya na addinin musulunci, wanda wata rana in ka je lahira su tuna da kai, su yi maka addu'a. Isa jama'a, kun ga yaran da ke gabanmu, amana ne Allah ya bamu. Bar su ci mai kyau, su sha mai kyau, su kwana wuri mai kyau, bar su nemi ilimi, bari 'ya'yanka su nemi ilimi, da mazan da matan duka. Gidanka ya ishe ka, babu abin da ke da sha'awa, babu abin da ke da ƙayatarwa. Ka je kasuwa, kana dawowa dab ga la'asar, kana shiga gida sai ka zo ka iske matanka da 'Ya'yanka mata sun tsaya suna sallah, wallahi komin kafircinka hankalinka sai ya kwanta. Ko ka zo ka iske matanka ta buɗe Kur'ani tana karantar da 'ya'yanta Alkur'ani, akwai abin da ya fi haka? To ba da ka samu haka ba sai in ka gama da addu'a. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. Yana bukatan sallah da addu'a. Idan ka idar da sallah, daga hannu sama, gaya wa Allah: Allah, na roƙe ka, ka bar ɗiyana da zuri'ana su zamo shamagabanni cikin addinin Musulunci. Ba abin da ya fi haka sha'awa. Yanzu wannan malamin ina yake da ya ce shi Fulani ne? Ina yake? Kaga da ya zauna nan Alkur'ani ya karanta. Da ya karanci Alkur'ani, yau in mahaifinsa na zaune nan sai ya ji wani abu a cikin zuciyarsa na jin daɗi. Kisa ana son bayin Allah waɗanda in suka tsaya, wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayun. Allah ka sa ka dubi iyana, ko in dubi iyana, da na dube su haka hankali na ya kwanta. Ka dubi diyarka mace, shirinta na addinin Musulunci, sai ka ji wani abu jin daɗi a zuciya. Sa'annan ƙarshe ka ce kuma Allah ka sa ɗiyana su zamo shamagabanni a cikin addinin Musulunci, su zamo shamagabanni a addinin Musulunci. Allah sa mu samu haka. Walai sa aka baita jama'a, zama gidanmu da tarbiyyar 'ya'yanmu shine mafi alkhairi. Sa'annan na ƙarshe shi manzon Allah ya ce mai wabqi ala hati'atik, kayi kukan laifinka, bar kallon laifin mutane. Jama'a, mu yi kukan namu laifi, mu yi kukan zunuban da muke aikatawa, shi ya kamata mu yi. In ka zauna itunani, kai kaɗai za ka mutu, kuma kai kaɗai za a binne ka, kuma kai kaɗai za ka je ka iska abin da ka shuka a rami. To kenan me ya kamata kai? Kai kukan kurakuran da kake aikatawa, don ba yanda za a yi wata rana mun tafi. Kenan abin da yake mafurudu wajibi a kanmu shine mu yi kukan laifin da muke aikatawa kullum, muna roƙon Allah ka ba mu iko mai haka. Annabi ya ce mai maganan farko, amsika alaika lisanak, ka iya bakinka. Baki, wallahi ran da ka zagi wani, ranan da wani zai kunduma maka zagi sai hankalinka ya tashi. Sai sa Imamu Shafi'i, Allah ƙara mai daraja, ya ce mana idza shi'ita an tahaya saliman min al'aza. Ba kana nan garin Yamai ba, kana neman ka yi rayuwa mai kyau, saliman min al'aza, ba cuta tare da kai, ba tsangwama, wa irduka sayyinun, mutuncinka ka kiyaye shi. Ba kana neman ka samu haka ba? Ko akwai wanda ke so a zo cikin garin Yamai a tona maka asiri? Akwai wanda ke son haka? Eh, ba wanda ke so. Sai sa Imamu Shafi'i ya ce wai idan kana son ya zama na kaman ka zama salima min al'aza, ba cuta tare da kai, ba wani tambo, ba wani abu, sa'annan mutuncinka ka kiyaye shi, kana neman haka, sai ce lisanak, wai ka iya bakinka. La tazkuru bihi aurata imri'i, bari aibata mutane da bakinka. Sai ce fa kulluka auratun walin nasi alsuni, duk jikinka aura ne kuma mutane na da bakin faɗi. An fahimci wannan magana kenan? Kaka aibata mutane, kaka zagi mutane, saboda yanda kake da bakin zagi, wallahi wani ma ya fi ka bakin zagi. Za ka iya ka zagi mutum ɗaya, to yanzu kai za a kawo kakanninka da ke nan Nijar Yamai, kakan kakanka kakanka, barnan da ya duka sai a faɗi maka. To idan kana neman kada irin wannan abin ta'abka ga kai, to me ya kamata kai? Lisanak la tazkuru bihi, kaka aibaci mutane da bakinka. Fa kulluka auratun walin nasi alsun. Yanzu da ka riga ka zauna, kowa ya wuce sai ka leƙa kai haka, kana ta leƙe-leƙen, balle in mace ta wuce, Allah ka sa, Allah ka yafe muna. Yana she ta zo ta wuce, da ta wuce shi haka, kaga da ta wuce haka ya kashe haka can, sai wani haka, watan zai duba duba na biyu, ko ya ce astaghfirullah, Allah na tuba, in ba ai tubi. Amma kai ka duba idanunka Jama'a, ba abin wasa ne ke gaya maka ba. Wannan abin da kuke gani ƙananan shi zai hallaka mu gobe kiyama. To sai malam ya ce wa ainuka ina abdat alaika masa'iban, wai idan idanunka ya karkato yana zai bar ka leƙa ka ga me wani ke yi, ka leƙa ka ga me wani ke yi, sai ka ce ya ainun, a idanuna i hankali, walin nasi a ayunin, mutane na da idanun kallo. Ba ka iya kallo ba, matan wani ta wuce shi ka haka, astaghfirullah, kuma kana duba haka. To she ka gaya wa idanunka, hai idanuna i hankali, i hankali, yanda kake kallo kaka manta walin nasi a ayunun, mutane na da idanun kallon naka.